Abdullahi ibn Zaidin, shi ya tambayi Abdullahi dan Zaidu. In ka je a Sahihul Bukhari haka zaka ga isnadin, ba Amru abin nan, ba Umar dan Abi Yahaya ba, zaka gane abin nan, ba Umar dan Abi Hassan ba, zaka gane Amru dan baban Yahaya, shi kuma daga baban shi, an abihi, daga baban shi. To kaga yana yiwa kila malam wajen rubutu ya kuskure ko kuma wurin bugu an kai kuskure. Ana samun wannan, alƙalami da ƙwaƙwalwa tana ha'intar mutum. Annahu sa'ala Abdullahi ibn Zaidin an wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Annahu, lalle shi baban nashi, tunda an ce Amru dan Yahaya, shi kuma daga wa? Baba ne Yahaya. To annahu, shi Yahaya din baban Amru, shi ya tambayi Abdullahi dan Zaidu dangane da arwallar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya tambaye shi yaya manzon Allah yake alwala, tunda shi kaga sahabi ne. Fada'a bitaurin min ma'in fatawadda'a lahu, sai yayi kira. Fada'a bitaurin, sai yayi kira a kawo mai tasa, taur, tasa, min ma'in, amma ta ruwa, ba tasa abinci ba. Fatawadda'a lahu, sai ya musu alwala. Kaji malamai ko? Don haka practical aspect mu Turawa ke koyi. Sama da shekara 1000 addinin Musulunci muna da shi. In an yanka da ce ku je chemistry lab, ku je biology lab, ku je physics lab, ku je kaza, za a yi practical kaza, suna copying ne daga gare mu. Kaga waɗanda dakkayan malamai ne, sahabbai ne, haka ake yi. Shi yasa da daman al'ummar mu, iyaye da kakanni ba su iya alwala ba, saboda iyayenmu malamai na zaure za a karantar da kai farillan alwala, sharuɗan alwala da farillai da sunnoni da mustahabbai da makaruhi da abin da ke ɓannata, amma ba a yi ma alwala aikace. To kaga yin ba yawa. Kaga wannan sahabin diba, kaga Usman dan Affan, ana yi mai magana alwala Annabi, ya ce a kama ruwan alwala. Alwala ba magana in kama farilla alwala ba ne kawai, alwala zan in malam nake yadda na gani a hadisi in yi ta yi ma kana kallo. To gobe za ka iya, farilla na ciki, sunna na ciki, mustahabbi na ciki, an hidda makaruhi, an hidda bid'a, shikenan an kare. Da mutum ya riƙe haka na an kare. Kaga shi ma wannan sahabin ana tambaya ta ya manzon Allah ke alwala, bai tsaya bayani da baki ba, ya ce a kawo mai ruwan alwala cikin tasa, shikenan an kare. Saboda wanga shi aiki ake yi, to sai an yi. Yana cikin abin da ya kamata iyayenmu malamai ku kula da shi. Ɗalibai masu karantarwa wuraren 'yan mata da samari da sauran matan aure, a kula da wannan. Ba a karantar da ɗaya alwala cikin Ahalari, ga farille, ga sunnoni, ga sharuɗa, ga kaza. To Alhaji kamalan, duk mun ji wannan mun riƙe. To ita ya ina practical aspect alwala aikace, yaya za a yi? Kaga sai an yi aikace dole, sai an yi aikace. Ba a kai ka koyon ɗinkin tela, ka yi tsaye kullum kallo kake har shekara 3, sai tela ya ce ma ai ma freedom. A'a, kai ko mallam sai ya hau tela mana. To shine, to addini haka ake yi. Ba addini adda matsala ba, masu bayar da addinin wasu da yawan mummuna adda matsala. Ka ji su wa'yan ga dakka ya sabai su alwala suke yi aikace. To shi malaman Greek sun ka amsa gare mu ga littattafan addininmu, suka je suka juye a harshen su na Greek. Shekaru 1000 malam ana guga ilimi, duniyar Turawa kidahumai ne, busan abin da ake yi ba. America, Ingila, ina ina, duk busan abin da ake yi ba, kidahumai ne. Cikin labu suke, cikin ƙoƙo kansu yake, kansu na cikin tukunya. Shekara 1000 ana guga wa'annan abubuwan, ko ka ce ɗaruruwa. To sannan daɗa sai suka samu abin da suka samu kuma daga harshen na Greek an kamar da shi English. Sai a zo ana yi ma kafafa, ga kada abin asali, kana can kana dambala, ka zabura, ka yadda kayanka, ka bi wanda bai da. Kai ka samu, sai ka ɓare naka, ka ruga da gudu ka bi wanda bai da, kana cewa ya baka. To abin da muke ciki yanzu kenan. Shi a dabara da suka yi mana, saboda mu muna da ilimi, sun tabbata an kaban musulmai wallahi da Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata na gari, wallahi ba a yi musu malam, ba a cin musu, ba a in musu. To sai suka yi ta dabara, sun ka sonci abin da a hannunmu na ƙwarai, sai sun ka ba mu nasu. Shi kenan sai suka yi ta batun makara. Yanzu su sun yi mu yin aiki da waɗannan abubuwa, illa ba su da imani. Muku gamu da imanin, kyamar abin muke yi.
To kakkaji makarantar boko ana karantar da ku a ce za a je laboratory, za a yi practical kaza, ko za a je excursion da ku, an ce a haɗa kuɗi a shiga bus, za a je jiha kaza, za a je mountain kaza. Kai malam, kwaikwayon mu ne suke yi shekara 1000 da suka wuce muna da yanzu kansu ya waye su sun makara wayannan. To ne mu mun wuce wannan. Awo, mun wuce wannan. To amma ina masu yin wannan shi a aiki? Mun lura da wannan, ina ta muna bayani da don shi ake nuna mana, sai a ta ganin wurin karatun boko can ne ake kai, ai ana practical, ai kaza. A addini ma ana practical. Malaminka da ke koyar da kai shi ab bai gane ba, shi a takwali ya shi yasa bai yi ma aikace, bai gane ba ne, ko kuma ya gane kiwuya gare shi, bai san abin da yake ba, yana gina kan shi ne a gaban Allah, yana ma addinin Allah aiki, sai ya rinka kiwuya da kasala bai yi. In ka samu malamin da bai da kasala, ya san abin da ya kai, shi ba kai na yaka gina ba, shi gina kai ne yaka wurin Allah da addinin Allah, to za ka ga haka ake yi. Ruwa ake kawo a yi alwala, kowa ya gani an kare, sai an yi alwala aikace an kare, sace to gobe za mu hidda farillanta, za a hidda sunnoni, za a hidda kaza, sai a yi bayani saboda abin da an rubuce a mazhaban, don mutum ya gano ga abin da in ya bari bai da alwala, wanga in ya bari kawai ya sake, ko wannan wurin kanikanci ga yadda za ka yi, sai an yi kaza kaza, sai a dawo a bi wannan, sai ka ga mutum shi kenan ya san abin da ake yi. Haka ake yi wurin kanikanci. Haka ba a kai ka wajen kanikanci ka yi ta kallon bakaniken keke ko mota ko mashin, ka yi shekaru ba a baka spana da komi kana aiki, sai a yi ma freedom a ce ka iya, sai ka koya. Ko ina haka ake yi. In aikin kaki za a sa bindiga da komi, sai an yi ta gudu da ku, ku shiga nan a shiga ruwa, a koya muku physical combat, koya muku bindiga yadda ake da yadda ake kaza da menene, sannan a baku kaki a ce to su wuce. Ba aji da aka shiga a ta surutu ba. Lafiya haka ake yi. Bayan an yi kaza yin kaza, sai an kai ku kuma makarantar koyar da likitoci ta Usmanu Dan Fodiyo. A soka mu wanga, a heɗe wanga, wanga ya lalace, wanga ya tashi, wanga ya mutu, har su gwane sai su yi gaba. Haka ake yi. Ba a cewa ɗewa ne ya iya shi kenan a sakai ya ta ɗai. Sai an ce kuma karin ka yi aikace ana gani. To addini haka ake yi. Shi a kuskuren da wasu daga cikin iyayenmu malamai suke da, wasu daga cikin mu 'yan uwa ɗalibai muke da. Sai a yi ta karatu ɗaya, ina aiki aikace babu, malami ya kunya yake ji. Haba malam, da ka kai ɗiyanka islamiyyar da saurayi in ya zo da ɗan kilif dinai bai iya cirewa, gaye na bai iya cire hula da lagar ka cire yaranka, wannan mashirici ne kawai, gaye ne, ba irin shi aka kai makaranta ba. Makaranta dole ka cire hula ma, ka naɗe hannun riga, ka naɗe na wando, ka yi ma 'yan mata da samari da zaura da matan aure alwala. Dole ka shiga gaban su, ka zo ka yi ruku'i, ka yi sujada, ba ka iya da Allah ka yi gaba malami ka ba gaye kai ka ta can ka ta shiri ta ka kawai. San abin da ake yi ba, duk shi ke ɓanna mana tsari. Mutane ba abin da ya dame su. Kuna iya kashe kuɗi kan bokon ɗiyanku, ɗan yaron da ko tutu yake ji bai iya magana, kana iya kashe 30,000 akan shiga tam. Amma ba ku iya haɗa kuɗi a unguwa ku samu standard makaranta, a biɗi malamai da gaske, a riƙe musu kan maciji. Duk wata malam nawa ka kashewa? Ta hido Allah duk sahidu naira 1000 haka kashewa ko kwana 30, 30,000. Allah ji kan malam, gasu gasu mun baka. Shi kenan, tsaya ga matanmu, ga ɗiyanmu, ga jikoki, ga ƙannai, mu ma a koya muna. To sai a biɗo malamai da gaske su yi abin da suke yi. Gama ba ku iya wannan. Don haka ka samu ɗan saurayin da bai da abin da yake yi, ko yana da ɗan aiki bai ruhe mai lokaci gaba ɗaya ba, sai a jewa shi ɗaya cikin matanku cikin ɗiya, har mace ta kai ga jikoki bata san yadda ake aralla ba. Ka gani? Eh, an kai yarinya, mutum na gani ya auri budurwa da hijabi har ƙasa, ka ya samu ustazuwa ya sunna kaza, sai ya ga arwalla mata kuma ta iya. Me ya matsala ku makaranta? Ta haddace farillai da komai, amma ta yi arwalla ba ta iya. To farillan da kin ka sani ba su da amfani. Gara ki iya alwala baki san farillan sallah ba, wannan yayi. Da ki haddace farillan alwala amma baki iya alwala ba, babu. Allah ya tsare mu. To mu lura da wannan ƙwarai da gaske, abubuwan kula ne ƙwarai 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 da gaske.